Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta maida wa Olusegun Obasanjo martani kan sukar salon shugabanci da wannan gwamnatin take yi da kuma kwatanta ƙasar Najeriya da wata ƙasa da ta ɗauki hanyar rugujewa. Fadar shugaban ƙasar ta bayyana cewa Olusegun Obasanjo, kasancewarsa tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ba shi da ta cewa a bisa taɓargazar da aka buga a lokacin shugabancinsa daga shekarar 1999, 1999 zuwa shekarar 2007. Obasanjo ya yi wannan bayani ne a wurin wani taro yayin da yake bayani akan shugabanci a jihar Connecticut da ke America. Abu ne sananne a siyasance Tinubu da Obasanjo ba sa shiri tun a lokacin da Obasanjo yake shugaban ƙasar Najeriya, shi kuma Tinubu yake gwamnan Lagos. Duk da cewa waɗannan mutane biyun sun fito daga yanki ɗaya a ƙasar Najeriya, wato kudancin yammacin ƙasar, Obasanjo ya bayyana cewa ƙasar Najeriya tana cikin wani mawuyancin hali wanda idan ba ɗau mataki ba matsalolin ƙasar za su ci gaba da ta'azzara, wanda ya haɗa da tsadar rayuwa, rashin ilimi da kuma rashin ayyukan yi, rarrabuwan kai da kuma rashin tsaro. Obasanjon ya kuma bayyana cewa a wurin taron ya kamata hukumomin Najeriya da su tsaya tsayin daka su yi aikin da aka sa su ba tare da sun bari wasu sun juya su ba, kamar ƙasashen waje da kuma gurɓatattun ma'aikatan gwamnati. Masu kallon mu, mai ra'ayin?